Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin irin yadda da kuma kallon irin yadda ɗaukacin al'ummar ƙasar ta Jamhuriyar Nijar suka dai nuna wa sabon shugaban ƙasar na Jamhuriyar Benin ƙauna a daidai lokacin da ya kawo ziyara zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a karon farko a matsayinsa na sabon shugaban ƙasa na Benin ɗin. Inda dubbannin al'umma dai suke fatan ganin cewa al'amura su koma daidai kamar yadda suke a baya tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin, inda mutane da dama suke fatan cewa Allah sa wannan ziyarar da ya kawo ya kai ga daidaito da kuma saita al'amura game da kuma buɗe iyakokin ƙasashen guda biyu. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakkun bidiyoyi da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani nan dai, irin yadda shugaban ƙasar kenan ya kawo ziyara zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, da kuma irin yadda yake ci gaba da samun tarba daga shugaban ƙasar Nijar tare da tawagar gwamnatin CNSP. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyi irin ziyarar da sabon shugaban ƙasar Benin ɗin ya kawo zuwa cikin ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tashar tamu mai suna Giro 24 TV, muna da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka domin ci gaba da kallon wannan ƙataccen bidiyon wannan ziyara da sabon shugaban ƙasar Benin ɗin ya kawo zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Benin ɗin. Ko dai kawai ku daure ku danna mana subscribe ɗin da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha tamu. To ma sauraro, nan dai kamar yadda kuke gani kenan, wato shugaban ƙasar Nijar kenan, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, tare da takwaransa, wato sabon shugaban ƙasar na Jamhuriyar Benin, kamar da yadda ya samu nasara aka gudanar da zaɓe, wanda juyin mulkin da aka yi ne a wancan lokaci ƙarƙashin jagorancin Patrice Talon, wanda ya kai ga bai kai ga nasara ba, inda kuma daga bisani aka gudanar da zaɓe, wannan sabon shugaban ƙasar ya samu nasarar har ɗanewa kan karagar mulkin ƙasar ta Jamhuriyar Benin, wanda shine dai a matsayinsa na sabon shugaban ƙasar Benin ya kawo wa shugaban ƙasar Nijar ziyara, inda dai dubbannin al'umma ne dai suke ci gaba da ganin cewa tabbas fa wannan ziyara da wannan sabon shugaban ƙasar ya kawo, tabbas suna ganin cewa kamar ya zo ne domin daidaita al'amura, inda kuma wasu suna ganin cewa fa duk da ya kawo wannan ziyaran, ai har yanzu ƙasar ta Jamhuriyar Benin tana ƙarƙashin ikon ƙasar ta Faransa ne, domin har yanzu suna nan suna ci gaba ne da hurɗa da ƙasar ta Faransa, inda wasu ke ganin cewa kamata a ce a mai da hankali sosai akan wannan ziyara da sabon shugaban ƙasar na Benin ɗin ya kawo. To amma masu sauraro, kun san kowane ɗan adam da irin nashi ra'ayoyin, kuma kazalika kowane irin ɗan adam da kuma irin nashi tunanin da kuma irin abubuwan da yake tunani a cikin ransa wanda yake ganin shine daidai. Shi yasa dai kuma masu sauraro, kafin dai mu ci gaba da hasko muku bidiyon ziyaran da kuma irin yadda ake tarban nasa, muna so da kuma da mu ji irin naku ra'ayoyin. Wala dai kowace 'yan ƙasa ne ku kuke kallon mu a daidai wannan lokaci, muna da buƙatar da mu ji irin naku ra'ayoyin. Shin ya kuka ji da kuka ga sabon shugaban ƙasar na Jamhuriyar Benin ya kawo ziyara zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar ɗin? Shin me kuke tunani? Shin kuna ganin cewa ya zo ne ya daidaita al'amura, ko kuma a'a, kuna ganin kawai kamar aiko shi aka yi? Domin fa har yanzu akwai dubbannin al'umma a cikin ƙasar ta Nijar wanda kwata-kwata har yanzu sun ƙi amincewa, kuma kazalika sun ƙi yarda da ƙasar ma ta Jamhuriyar Benin gaba ɗayanta, ba ma iya shugaban ƙasan ba. To amma kuma wasu al'umman suna ganin cewa tunda dai wannan sabon shugaban ƙasa ne dai da ya ɗane kan ƙaragar mulki, kuma kazalika ko watanni 3 zuwa 2 ma bai gama kan ƙaragar mulkin ba, inda ya sa a ransa cewa yana buƙatar da ya kawo ziyara zuwa ƙasar ta Jamhuriyar Nijar, inda mutane da dama suna ganin cewa wataƙila ya sha bamban da Patrice Talon, wataƙila ra'ayinsu ya sha bamban da Patrice Talon, inda wasu suna ganin cewa ina ma a ce wannan ziyara da zai kawo ya zamana yana da zuciya mai kyau, inda za a daidaita al'amura da kuma ganin an buɗe iyakokin da ke tsakanin ƙasashen guda biyu. Domin masu sauraro, idan ba ku manta ba, tun bayan da su Janar Abdurrahman Tchiani suka samu nasarar kifar da hamɓararren gwamnatin tsohon shugaban ƙasar Nijar, wato Muhammadu Bazoum, tun daga lokacin ne dai dangantaka take ci gaba da ƙara tsami tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin ɗin, wanda dai tun a wancan lokaci al'amura suka ƙi tafiya daidai, inda dai kowane ƙasa ke ɗaɗɗar, musamman ma irin yadda gwamnatin Nijar ɗin ke ci gaba da zarge-zarge da dama akan ƙasar ta Benin, inda suke zargi akan cewa shugaban ƙasar Benin yana ba wa maƙiyansu mafaka, wato dai ƙasar ta Faransa. Ko riga da kun san cewa har yanzu dai ba a ga maciji tsakanin Faransa da kuma ƙasar ta Nijar, inda kuma kowa ya riga da ya san cewa har yanzu akwai sojojin ƙasar ta Faransa a jibge a cikin ƙasar ta Jamhuriyar Benin, wanda hakan ta kai ta sa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani so ga kwata-kwata ba za su iya buɗe iyakokin ƙasashen nasu da ƙasar ta Benin ba, wanda har kawo yanzu bodojin ƙasashen guda biyu suna a rufe, inda al'umma da dama ke son ganin cewa dama a buɗe wa'innan iyakoki domin a ci gaba da gudanar da al'amura kamar yadda aka saba a tun farko. Domin fa idan ba ku manta ba dai, a lokacin mulkin demokaradiyya a cikin ƙasar ta Nijar, a lokacin da Muhammadu Yusuf yake kan karagar mulki da kuma lokacin da wato Muhammadu Bazoum ke kan karagar mulki, akwai dangantaka tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Benin, domin bodojin iyakokin ƙasashen duka a buɗe suke. To amma kuma tunda Abdurrahman Tchiani da kuma gwamnatin CNSP suka samu nasarar karɓe iko a cikin ƙasar ta Nijar, tun a wancan lokaci ake takun tsaka tsakanin gwamnatin Nijar da kuma gwamnatin ƙasar ta jamhuriyar Benin, inda dai har kawo yanzu bodojin iyakokin ƙasashen guda biyu dukansu suna a rufe, inda al'umma da dama ke son ganin cewa gwara a buɗe. To amma masu sauraro, shin kuna goyon bayan ganin a buɗe iyakokin ƙasar Nijar da kuma ƙasar ta Benin, ko kuma a'a, kun fi so a ci gaba da barinta a rufe har sai an ga kamun ludayin wannan sabon shugaban ƙasar? Muna dai da buƙatar dan Allah da mu ji irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment akan cewa shin kuna da buƙatar ganin an buɗe iyakokin ƙasashen guda biyu, ko kuma a'a, kun fi buƙatar ganin gwara bar iyakokin ƙasashen guda biyu a rufe har sai an ga kamun ludayin wannan sabon shugaban ƙasar, inda dai alamu suna nuna akan cewa tabbas yana so ne ya ga ya ƙulla dangantaka mai kyau tsakaninsa da Abdurrahman Tchiani, wanda kuma su sun kasance ne a ƙarƙashin mulkin soji, ba wai mulkin dimokuraɗiyya ba, inda ita kuma ƙasar ta Benin take ƙarƙashin mulkin dimokuraɗiyya, wanda kuma suke ci gaba da gudanar da dangantaka da ƙasar ta Faransa, inda Nijar da kuma Mali tare da ƙasar ta Burkina Faso gaba ɗayansu suna ƙarƙashin ikon gwamnatin mulkin soji ne a cikin ƙasar ta tasu, wanda suka koma suka fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS, inda suka koma suka je suka haɗa kawunan su suka tashi sabon ƙungiyar tasu mai suna IAS, wanda suka fice daga cikin ƙungiyar ECOWAS, inda suka bayyana kan cewa kwata-kwata ba su yarda da tafiyan al'amuran ƙungiyar ta ECOWAS ba ko kuma CEDEAO ba, inda suke ganin cewa kamar ƙungiyar ECOWAS ko kuma CEDEAO kamar dai wasu ƙasashe ne, musamman ma ƙasar Faransa tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da damar juya ƙungiyar. Shi yasa dai suke ganin cewa bai kamata a ce su ci gaba da zama a cikin wannan ƙungiyar ba, inda a yanzu dai sun riga da sun haɗa kansu su uku, inda suka samar da sabon ƙungiya mai suna IES.